A cikin Sahihu Muslim, Rasul yana cewa ba mai ɓoye kaya sai mai cike da zunubi. La yahtakiru illa khati. Yanzu me ke faruwa yanzu? Ɓoye kaya. Kwanan nan an ce wata gwamnati ta je ta fasa ko ta buɗe warehouse ne saboda raba kaya. Yanzu hakan nan Ramadan na tinkarowa, akwai wanda suka ɓoye siga, akwai wanda suka ɓoye shinkafa, akwai wanda suka ɓoye abin da ya zama dole. Shi ake kira hoarding a Musulunci. Ba duk kayan da aka rufe ba ne ake kiran shi ɓoye kaya. Misali, idan ka sai kayan electronics ka ɓoye su, wannan ba hoarding ba ne, because it's not essential, ba a ci a rayu. Kun fahimta? In mutum ya sai huluna ya ɓoye, wannan ba hoarding ba ne. Amma in ka ɓoye food item, المواد الغذائية، هذا هو hoarding، هذا هو الاحتكار. Ɓoye gishiri hoarding ne? Na tambayar ku, gishiri ɓoye shi hoarding ne? Gishiri, duk kusan kaya ya tashi, har gishiri bawan Allah shi ma ya tashi yanzu. Saboda haka haramun ne ɓoye kaya. To ba su ƙara abu ɗaya ba, hauhawan farashi. In tambaye ku, ya halatta gwamnati ta kafa dokan hauhawan farashi? Baya halatta, saboda hadisin Abu Dawuda.